Kun san abin da yake faruwa a siyasar Najeriya kuwa a 'yan kwanakin nan? Kuna bibiyan al'amuran siyasa domin ku samu bayanan da za su taimaka muku wajen zaɓar ɗan takarar da ya dace a zaɓe mai zuwa kuwa? To ku matso ku ji abin da yake faruwa. Yayin da shirin babban zaɓen 2027 ya ƙarato, akwai muhimman abubuwa da ke faruwa a siyasar Najeriya da za su iya shafar akalar wannan zaɓe. Mata, waɗanda su ne mafi yawan masu kaɗa ƙuri'a, na buƙatar fahimtar waɗannan al'amura domin su yanke shawara mai kyau. A 'yan kwanakin nan an samu wasu sauye-sauye da dama a fannin siyasar wanda ka iya tasiri a zaɓe mai zuwa. A halin yanzu, jam'iyya mai mulki tana riƙe da ragamar jihohi 31 daga cikin jihohi 36 na ƙasar nan, sanadiyyar canza sheƙa da gwamnoni da dama suka yi daga jam'iyyunsu daban-daban zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Saɓanin adadin da jam'iyyar ke da shi a shekarar 2023 na ƙasa da gwamnoni 20 kacal. Wannan ya sanya masana da su kansu 'yan siyasar suka fara nuna damuwa kan haɗarin da ke tattare da jam'iyya ɗaya ta fi ƙarfi fiye da kimanin jam'iyyu da dama, domin hakan na rage ƙarfin sauran jam'iyyun hamayya da kuma hana gasa mai kyau da tsafta a yayin zaɓe. To me yasa hakan ke da muhimmanci ga mata? Idan jam'iyyun adawa ba su da ƙarfi, mata za su iya samun ƙarancin zaɓin da za su zaɓa. Don haka yana da kyau su duba cancanta da halayen 'yan takara ba jam'iyya kawai ba. A ɗaya ɓangaren kuma, babbar jam'iyyar adawa na fuskantar rikicin shugabanci wanda ka iya tasiri wajen shirya tunkarar babban zaɓen mai zuwa na 2027. Tun bayan da 'yan siyasa da ke adawa da gwamnati suka haɗe kai suka dumfari shiga jam'iyyar ta ADC da zummar tunkarar kawo ƙarshen jam'iyya mai mulki a zaɓe mai zuwa, rigingimun cikin gida suka fara ɓullowa, inda a halin yanzu aka samu rabuwar kai tsakanin mabiyan sabon shugaban jam'iyyar David Mark, wanda akasarinsu 'yan siyasa ne da suka shigo jam'iyyar a baya-bayan nan, sai kuma ɗaya ɓangaren na Nafi'u Bala, tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar da a halin yanzu yake fafutukar tabbatar da shi ne halastaccen shugaban jam'iyyar a gaban kotu. Wannan tataɓurza ta dagula alƙiblar jam'iyyar har ma ya sa masana suka fara hasashen wannan ka iya shafar nasararta. To amma mu ajiye halin da manyan jam'iyyun siyasar biyu suke ciki tukunna. Mu karkata nazarinmu akan mai kankat, wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC. Wasu 'yan siyasa da ƙungiyoyin farar hula har ma da ƙungiyoyin addini suna ta ci gaba da kiraye-kirayen a sauke shugaban INEC Joash Amupitan. Suna cewa ba su yarda da inganci da gaskiyarsa ba, musamman ma bayan da wasu zarge-zarge ke yawo a kafafen sada zumunta cewa kafin ya ɗare wannan kujera ta shugabancin INEC, ya taɓa nuna goyon bayansa ga jam'iyya mai mulki wato APC. To amma me yasa wannan ke da muhimmanci? Idan mutane ba su yarda da tsarin zaɓe ba, hakan na iya sa su su kasa fitowa su kaɗa ƙuri'a, duk da ƙuri'a na da matuƙar muhimmanci wajen kawo sauyi. A irin wannan yanayi, wane mataki ya kamata mata su ɗauka? Na farko dai, kada ku tsaya a kan jam'iyya kaɗai, ku duba cancanta da nagartar kowane ɗan takara da ya fito yana neman muƙami. Ku riƙa bibiyar labarai domin samun sahihan bayanai gabanin zaɓen. Ku kuma nemi sanin shirin da kowane ɗan takara ya yi don inganta rayuwar mata idan ya samu nasara. Sannan kuma mafi mahimmanci, ku yi rajista, ku fito ku kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe. Ku tuna cewa mata suna da cikakken 'yancin shiga a dama da su a fannin siyasa. Ku daina ja da baya ko kuma yin watsi da bibiyar abubuwan da ke gudana a fannin, musamman ma a wannan lokaci da aka fara rura wutar siyasar tun kafin a buga gangar siyasa a hukumance. Domin siyasa na da tasiri matuƙa ga rayuwar ɗan ƙasa. Ku bayyana mana me kuke fatan gani a zaɓen mai ƙaratowa.